Ko matar DDD da ta ci mutuncin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, jira nake yi Allah ya ba mu gwamnati. Kuma lokacin ina PDP, ba na NNPP. Lokacin ina jam'iyyar PDP, da a ce ina NNPP, matar DDD ta yawa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan zagi, wallahi sai ta kwamace ba ta yi masa ba. To baka san wata mata da aka ci karo da ita a iyafar saboda miji zai mata kishiya, ta gigice, sai aka ce mata ai mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf wa wani Abba ne zai ɗaura aure. Ta ɗauka Ramadanan gwamna shine Abba da yawa a Kano. Kawai tana zuwa iyafar, saboda an ce Abba ne waliyin ɗaurin auren kishiyarta, shi wannan DDD zai yi amarya. Kawai ta zo ta ci kuma Abba da bala'i da masifa, tana cewa ya yi gwamna a Kano. Sa gani matar DDD, kina ina Abba ya za gwamna a Kano? Kin ga Allah ya nuna miki ke ba kowa bace, da ke da wanda kike takama ba kowa bane ku. Allah ya nuna muku ba ku isa ba, da kuɗin da kuka kashe a bici, da harƙallar da kuka yi, da magudin da kuka yi, da masu da wa'adda kuka ebo aka yadda, da wanda kika ɗebo aka yanda ake so a bici. Sai Allah ya nuna muku ba kowa bane, you are nothing. An ci zaɓe, Abba ya zama gwamna. Idan kina da abin da zaki ki, in kin isa ki cire shi daga kan kujerar da yake. Shi Abba ya dogara da Allah, ya dogara da malikul mulku tutal mulku man tasha lillahi wahid qahar, kuma ya newa mahaifiyarsa biyayya. Kin gani komai zai samu biyan buƙata. Ke kuma sabanin wannan kishiya da za a zo a miki, kika yi wadan mara daurin dan kwalin ki, ɗaya ya kalli kudu, ɗaya ya kalli arewa. Kin manta gabar da yamma ake ɗauri, kalli gabar ki kalli yamma. Kika yi kudu ɗaya kudu ɗaya arewa. Kawai daga an ce Abba ne waliyin amarya, kika zo kika dinga zinduba Abba rashin mutunci. To Allah sai ya nuna miki ke maƙaryaciya ce, kuma baki isa ba, kuma kaskantacciya, kuma wadda ba kowa ba akan shiga hurumin Allah. Duk ya sana miki wannan, ya muku ritaya da ke da wanda kike takamar da shi ko wane ne. Kuma alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai kun ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya da izinin Allah.